Wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, kamar yacce na ce a wannan channel tamu mai albarka, dukkan wani abu da na gani wanda zai zame wa channel ɗin nan ya zame muku ci gaba, insha Allahu zan kawo. Yanzu a takaitaccen wannan bayani, duk da dai wannan bidiyon short ne, zan ɗora shi a short ne, zan yi bayani akan abubuwan da yake hana traders nasara. Wannan wasu abubuwa ne guda biyar wanda zan yi bayanin su a taƙaice akan wannan abubuwan da suke hana traders nasara. Na farko akwai FOMO. Na farko akwai FOMO. Abin da ake nufi da FOMO shine fear of missing out. Fear of missing out. Wannan wani nau'i ne wanda mai a ce trader mutum yana jin tsoro, kamar a ce coins yana tashi, yana tashi, yana tashi, kawai ba tare da yayi wani bincike mai yawa ba, kawai sai ya je ya shiga wannan coins ɗin, sai ya zo sai ya faɗi da shi. In dai kana so ka zama successful trader, kana so ka zama ka samu nasara akan trading ɗinka, ya kamata a ce ka guji hawa FOMO. Ya kamata a ce ka guji hawa FOMO. Dole sai ka guji hawa FOMO. Sannan abu na biyu, akwai abin da ake cewa mai fear, tsoro. Ya zamana a ce kana da tsoro a dukkan trading ɗin da kake yi. Menene tsoro? Kamar a ce sai ka gama analysis ɗinka, ka binkita, ka gama bincikenka akan coins, ka ga eh, ka yarda da fundamental ɗinsa, sai ka je ka shiga. Idan ka shiga, sai coins ɗin nan a misali ya zo ya baya da kai, wanda idan ya baya da kai sai ka zo ka cutting loss. Bacin ka yi cutting loss, ka fita daga cikin wannan coins ɗin, sai ya zo sai ya ci gaba da tashi. To in dai kana so ka zama professional trader, dole sai ka cire tsoro a cikin halayyarka na trading. Dole sai ka cire tsoro, ka zama mai baka da tsoro, ka zama disciplined trader. Sannan abu na uku, akwai abin da ake cewa over trading. Menene over trading? A ce mutum ya zamana mai bashi da trading plan, baka da planning kwata-kwata, baka da kamar a ce timing frequency na trading, baka tsara trading nawa ya kamata ka yi a rana. Kana iya ka je ka yi trading barkatai, ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku kawai saboda mai kaga kana. To wannan shi ma yana lalata jari, yana sawa mutum a ce ya zo ya ringa loss, mutum ya ƙi yin nasara a trading ɗin shi. Zai ga kullum trading yake yi amma yana samun koma baya. Wanda in dai kana so ka zama professional trader, kana so ka zama disciplined trader, dole sai ka cire tsoro daga cikin halayyarka. Yauwa, ka zamana a ce baka da tsoro kwata-kwata a koda yaushe. Kawai in ka zo, ya zamana a ce kai baka over trading, ya zamana koyaushe a ce kawai akan akwai abin da ya kamata kake yi. Ya zamana a ce kawai abin da ya kamata shine a ce in dai ka zo za ka yi trading, baka yin over trading. Kawai ka tsara duk kullum za ka ringa yin trading guda biyu. Idan kai trading guda biyu in ko ka yi guda ɗaya, idan kai winning ɗin shi shikenan. Idan kai jera trading, kai kamar trading sau uku a rana kai.